Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kar ki damu, dama tuntuni nake son na tambaye ki. Na yi ma Atine mai aikin gidanmu ta kawo mana mace matashiya wacce ta iya girki sosai. In kin bani dama sai na gaya mata ta nemo mana, kuma ba za a daɗe ba za ki ga ta kawo mana, tunda ita ma tana irin kawo su. Kusan familin mu ita take kawo musu masu aiki. Ya ce tare da rungume ta yana goga fuskar shi a nata, "Ok, ba komai, sai ta kawo mana, amma ba za mu kore ta ba sai an kawo mana wata." AM hankalin shi ya kwanta ganin bai sha wahalar samun haɗin kanta ba. Miƙewa ya shige ɗakinsa ya galla wanka ya fice. Kai tsaye gidansu ya wuce ya samu Atine mai aiki. Ya ce, "Ina son in kika tashi za mu fita da ke zuwa wata unguwa. Amma ya zama sirri a tsakaninmu, in kika yi min hakan za ki samu alkhairi." Ka faɗi ko mene ne, insha Allahu zan yi maka. Ta ce cikin mamakin inda za su. Kuɗi ya zaro masu yawa ya bata. Atine jikinta na rawa ta karɓa tana kallon shi. "Wata yarinya nake son na nuna miki ki kai wa Zainab a matsayin 'yar aiki. Shi kenan buƙatata. Ba na son kowa ya sani, kawai ki bar shi a matsayin ke kika kawo ta." Duk da mamakin maganar da ta yi, amma tunaninta bai kai ko'ina ba. Ta amince masa a kan sai ya zo. Daga ƙarshe watsar da tunanin ta yi don ta san ya wuce ƙarfin ya kula 'yar aiki, kasancewar yadda ta ga yana hantarar su. Bare ma ta yi tunanin wani abun. A ranar da Juwairiya za ta tafi hankalinta ya tashi matuƙa. Wanda da mama ta so ta ƙi kan ta dinga kwana duk da akwai nisa sosai. Ta so Juwairiya ta dinga zuwa tana kwana har shekara ɗayan ta yi, amma sai Baba Sani ya kafe dole sai dai ta dinga kwana tunda dai kuɗi ya biya. Juwairiya ta yi tsuru da jakarta tana kallon Mama da ke tsaye a gefenta riƙe da hijabinta a hannu, tana ƙoƙarin sakawa a kanta. Sai ta ji hawaye sun ƙara wanke mata fuska. Ta share da sauri domin Mama tun ɗazun take mata ƙorafin kukan, yanzun ma da ta ga tana hawaye sai ta yi tsaki ta ce, "Gaskiya kukan nan naki ya fara yawa. Ni Juwairiya na ga ke da Baba Sani kuka shirya hakan, amma kin bi kin dame ni da kuka. Inda kin san ba za ki iya ba, uban wa ya ce ki amince?" Sai ta rungume Mama tana ƙara fashewa da kuka, tana jin wani irin baƙin ciki da fargaba. Da yake ga gabanta da yake ta faɗuwa akai-akai don ji take kamar ta ce ta fasa. "Mama, a kan ki samu lafiya na amince, amma ki yafe min in na ɓata miki. Na ga kamar ranki baya son na tafi." Ta ce da ita cikin hawaye. Fuskarta ta tura shi a jikinta. "Kina ganin in dai bai yi wa rayuwar mu halacci ba, wallahi Baba Sani bai isa ya saka ki ƙara wani aikatau ba. Don kullum na yi sallah sai na roƙi Allah ya raba ki da shi saboda irin cin mutuncin da kika fuskanta." Share hawayenta ta yi bata ce komai ba, ta shafa kan Ibrahim tare da riƙe hannunsa suka fito tare. "Mama, ji nake kamar kar na tafi sai kun tare a sabon gida." Ta faɗa tare da sakin fuska. Mama ta kalle ta ta ce, "Gara ki tafi Juwairiya, saboda yau aka yi za ki tafi. Kuma kin ga mutumin nan ya yi ma rayuwar mu halacci, wanda dalilin haka ina matuƙar girmama shi." Hmm. Ta ce a cikin zuciyarta, sannan ta ɗora da cewa a ranta jin abin da mama ta ce, "Da kin san abin da ya ƙulla da baki girmama shi ba. Shi ɗin macuci ne sosai, ya fiye son kanshi da rayuwar matarsa. Da kin san dalilin da ya sa ya mana wannan abubuwan da kin tsane shi har iya ƙarshen rayuwarki." A lokacin da suka yi nisa mama ta kama hannunta ta riƙe sai hawaye ta ce, "Juwairiya, ki riƙe mutuncin kanki a duk inda kike. Kuma duk abin da kike kin san Allah yana kallon ki. Ki tsare mutuncinki na ‘ya mace, shi ne zai zama ado a rayuwarki. Ba wai ina zargin ki ba ne, a'a. Ina miki nasiha a matsayina na uwa wacce ‘yarta za ta yi nesa da ita. Sannan ya zama dole na sa ki a hanyar daidai don kar ki ga mutum zai aikata abu a ɓoye, yana tunanin ya kauce idon mutane bayan ya manta mahaliccinsa yana ganin duk abin da yake. Jikin Juwairiya ya ƙara sanyi kamar ƙanƙara, haka kawai sai ta ji ta fara tsarguwa yadda mama take ta mata wasu irin maganganu.
Wanda take shan jinin jikinta, don in ta yi mata irin waɗannan maganganun ko kallonta ba ta iyawa. Yanzu haka ta kasance ta yi ƙasa da idanunta ne ta ce, "Mama, anya ba zan." Katse mata hanzari ta yi tare da tarar ɗan mashin da tare da tarar mata ɗan mashin, ta karɓi jakarta ta riƙe. Ta hau ta ɗaura a kan mashin ɗin, sannan ta kalle ta ta ce, "Maza ki tafi, Allah ya tsare. Da kin samu lokaci ki leƙo." Juwairiya ta haye mashin jikinta babu karsashi. Hawayen fuskarta sun ci gaba da kwaranya yayin da ɗan mashin ɗin ya fara tafiya a kan titi. Wani ƙarin abin da ya ƙara zubar hawayenta cikin ƙunar rai da ta tuna yau gidan mijinta za ta, a kan mashin da ƙullin kaya a jaka, ba tare da an kawo mota kamar yadda kowace mace mai gata wacce mijinta yake son ta ake mata ba. Duk lokacin da ta tuna wannan sai ta ƙara sakin kuka. Har mai mashin ɗin ya juyo ya kalle ta yana faɗin, "Lafiya, Hajiya?" Amma bata kula shi ba, kuka sosai take har suka isa gidan Atine. A lokacin da ta isa ba ta nan, sai da ta jira ta sannan ta dawo, sallah ta yi suka kama hanya. Wani irin faɗuwar gaba take ji har sai da ta dafe ƙirjinta, kasancewar akwai tazara sosai da gidan Atine. Sai da suka hau napep. A lokacin da suka iso ƙofar gidan da Juwairiya ta saka a ranta na AM ne, hankalinta ya yi matuƙar tashi matuƙa gaya. Kawai sai ta ji ƙasa ba za ta iya ɗaukar ta ba. Ta sani AM suna da kuɗi, amma ko kaɗan ba ta taɓa tunanin haka gidansu yake ba. "Dole ka ce ba ka so na, kuma ba za ka taɓa so na ba saboda ba mu dace ba. Ni kaina shaida ce." Ta furta cikin karayar zuci don ta san ya fi ƙarfinta na har abada. Gaskiya fasalta gidansa abu ne da zai ɗau lokaci, saboda gida ne mai matuƙar girma da tsari, ga shukoki masu kyau waɗanda suka ƙara ƙawata gidan. Don haka mai sauraro, na bar maka aikin tsara fasalta iya tsaruwar gidan AM a hannunka, don in na ce zan yi zan ɗauki lokaci. Ni dai na yi wa gidan suna da aljannar duniya. Lokacin da suka shiga cikin falon, Juwairiya kusan neman numfashinta ta yi ta rasa don barazanar shiɗewa yake yi, saboda tsaruwar falon da ke ɗauke da kusan set huɗu na kujeru mabambanta kuma. Duk lokacin da ta ƙara taku a cikin falon, zuciyarta karaya take da son AM da ya shige zuciyarta, saboda ta haƙiƙance ma kanta da yaudarar kanta take yi. AM babu abin da zai yi da ita. A ƙasan kafet ɗin da ke zagaye a tiles ɗin da ya sha guga yana ta ƙyalli da ɗaukar ido ta zauna tare da rintse idanunta. Hakan ta ji ba ta son haɗuwarta, ba ta son idanuwarta su yi tozali da matar AM don ta san zuciyarta za ta buga. Atine ta zaro wayarta ta yi kiranta, sai dai cikin takaici ta ijiye wayar ta kalli Juwairiya ta ce, "Ba ta dawo aiki ba, amma ta ce mu jira ta, za ta duba patient ta dawo." Sai Juwairiya ta sauke idanunta daga kallon Atine saboda kiran sunanta da ta yi, ta ci gaba da kallon ƙasa, yayin da zuciyarta take bugawa tamkar za ta fito. Kusan awa 2 suka shafe suna zaune a falon. Sai kuma shiru, jefi-jefi Atine take sakin tsaki. Amma Juwairiya iya tsawon lokaci ko tari ba ta yi ba, sai sautin bugun zuciyarta da yake ta ƙara tsanantuwa. Ƙwas ƙwas suka ji sautin takalmi, wanda Juwairiya ta saddaƙar da matar gidan ce ta dawo. Bayan iya tsawon lokacin da ta ɗauka ta shanya su zaman jiranta kamar wasu dusa. Bugun takalmin Zainab yana tafiya tare da bugun zuciyar Juwairiya da take jin tamkar za ta fito. Ta rintse idanunta tana burin a ce ba Zainab ɗin ba ce take ƙoƙarin shigowa, domin tsoro ya bayyana a fuskarta. Sai take ganin kamar za ta gane dalilin shigowarta gidan. Ko da ta shigo waya take yi, zama ta yi ba tare da ta ce musu komai ba, ta ci gaba da wayarta. Juwairiya ta kasa ɗago idanunta ta ga matar mijinta na wucin gadi, wanda take cikin zuciyarsa yake fifita ta fiye da komai, har ya zaɓi ya cutar da rayuwarta duk akan ya faranta mata. Amma idanunta sun kasa haɗa ido da ita, hasali ma ko ɗagowa ba ta yi ba, duk da ta fahimci ta gama wayar da take yi bayan ta ɗauki rabin awa. Atine, na ɓata miki lokaci ko? Tambayar da ta yi mata kenan tana kallon matar da ta kusa jika da ita a yatsune. "Ba komai Hajiya, dama mai aikin ne da muka yi magana da mai gidanki. Na kawo miki," ta ce mata tana kallon ta. "Okay." Abin da ta ce kenan ta janyo wayarta ta kunna data, yayin da saƙonni suke ta shigowa tana duba wayar har na tsawon lokaci. Daga bisani ta kashe ta kalle su duka daidai lokacin da Juwairiya ta yi sa'ar yaƙar idanunta.
Na tsoron haɗa ido da take. Ta kalle ta don ta ga wannan macen mai ji da kanta da wulaƙanta mutane. Karab idanunsu duka suka haɗu da juna. Juwairiya da ƙyar ta yi nasarar daƙile gangar jikinta da yake shirin tashi. Ta zura da gudu ganin kalar matar da AM yake aure. Anya 'yar Najeriya ce? Ta tambayi kanta cikin tsananin mamaki domin yanayinta da kyanta, surarta gabaki ɗaya ya tsorata ta. Saboda haskenta har wani haske ido yake yi sosai. Da ta yi duba ga kalar fatar jikinta sai ta ga ta yi baƙa wuluk kamar gawayi. Duk da yaba kyan fuskarta da ƙawayenta suke yi. Zainab kuwa wani irin tsanarta ya shiga ranta, haka kawai sai ta ji bata kwanta mata ba. Ba wai kuma kyan da ta gani ba ne ya tsorata ta, a'a. Ita shaida ne akan AM, ko 'yan matan Larabawa za ta kawo mishi ba zai yi dubi gare su ba. Duba ga yadda ta sha wahala kafin ya amince da ita. Sannan tun da suka yi aure ba ta taɓa jin ya yi maganar wata ko wata ta kira shi ba. Amma sam Juwairiya ba ta yi mata ba saboda daga ganinta za ta yi munafunci, ganin yadda take duƙar da kanta ƙasa-ƙasa. Atine, anya wannan yarinyar kina ganin ta yi? Kin san AM akwai shi da ƙyanƙyani. Ji yanayin shigarta da wani zumbulelen hijabi. Kin san yana da tsafta, kar ta zo tana mana girki yana shiga. Sannan wallahi zubinta bai yi min ba, don ni na daina ɗaukar 'yan aikin gida humai ƙauyawa. Bai gaya miki ɗakinsa da komai nashi ita za ta dinga gyarawa ba? A canzo wata kawai. Juwairiya ta yi ƙasa da kanta jin abin da ta faɗa, duk da ranta ya ɓaci, amma ta yi tunanin fiye da hakan a gurinta saboda ta karance ta tsaf. Mace ce mai ɗagawa da nuna ta isa, musamman ga talakawa ƙasƙantattu irinta. Sai kuma ta ji daɗin abin da ta ce, ranta ya yi fari, ko banza ba za ta zauna a gidan wannan mai kama da Chinese ɗin ba, sai ya zo ya san yadda zai yi da ita. Ai dama abin da ya shirya a yi mata kenan, shi ya sa ya aure ta ya kawo ta. Kuma ita ta sai ma kanta, don inda kwaɗayi akwai wulaƙanci. Atine ta ji jikinta ya yi sanyi sosai har ta fara tunanin inda za ta samu kuɗin AM ta mayar masa. Don yana ba ta ta kai ma mai kujeru a kan bikin 'yarta marainiya wadda mijinta ya mutu ya bar mata. Sai ta ji kamar ta ce ai mijinta ne ma ya buƙaci ta kawo ta, amma da ta yi tunanin ba ta san dalilin da ya saka shi ya buƙaci hakan ba, sai ta kama bakinta ta gintse ta ce ai Hajiya Juwairiya akwai aiki da tsafta sosai. Ta yi aiki da dama shi ya sa na kawo ta, kuma za ki yaba sosai. Sai kin gode min, amma ki gwada ta, in ba ta yi miki ba sai a kawo wata. Kin san sai an gwada akan san na ƙwarai. In ko haka ne tana buƙatar gyara, don sai na canza mata tufafi. Ba za ta dinga mana girki da shi ba, ni ban san daƙiƙanci, ba na son daƙiƙanci da rashin wayewa. Ta ce tana kallon Atine da ta yi hamdala a ranta, jin ta amince da ita. Sai kuma ta kalli Juwairiya tana mata kallon tsaf irin na ciki da waje, har mutum ya gano muninka. Ina yini? Juwairiya ta ce mata ganin tana mata kallon ke ba kya gaisuwa ne? Ɗauke idanunta ta yi ba tare da ta amsa gaisuwar ba, duk da ta tabbata ta ji gaisuwar da ta yi mata. Sai ta miƙe ta kalli Atine ta ce wash, na gaji, bari na shiga ciki. Har ta fara tafiya sai ta tsaya. Ina fatan Atine ta yi miki bayanin aikin da za ki dinga yi a gidan nan. Ina da tsohuwa da take share-share da 'yan abin da ba a rasa ba, so ke aikinki kula da ɗakina da na mijina, da wankin underwears ɗinmu da girki. Kasancewar ba zama nake ba, don yanzu waje zan fara fita. Na ba ki amanar gidana da mijina, duk sanda ba na nan ki rinƙa kula da abincinsa, ruwan wankan shi, kayan sawan shi da wanda ko ina nan ke za ki dinga kula da wannan. Ta ɗan numfasa ta ɗora da cewa game da kayan sawar shi irin wanda yake so, ina fatan ke ba daƙiƙiya ba ce, kuma ba a yi asarar kuɗin tara ba. Na yi mishi timetable a ɗakinsa na kayan da yake sawa, sai ki dinga dubawa kina cire masa. Wani iri Juwairiya ta ji kanta ya yi mata, take wani irin zafin kishin mijinta AM ya taso ya mamaye zuciyarta. Har ya hana ta jin abin da Zainab take cewa, sai kuma tausayinsa ya kama ta matuƙa, jin irin ballagazar macen da yake aure. Ta ƙara runtse idanunta tana jin kishin iya adadin masu aikin da Zainab ta yi waɗanda suka gama kallon mata miji, kuma a haka yake iƙirarin yana son ta. Lallai ta yarda so halitta ce kuma makaho ne. Kina ji na? Ina magana kin yi banza da ni.
Zainab ta daka mata tsawa ganin ta tafi duniyar tunani. Yi haƙuri, ina sauraron ki ne. To ba na son shashanci. In ina magana duƙar da kunnenki saiti na za ki yi, kuma duk sanda na yi magana ki dinga ɗaga kanki. Ta ce sannan ta ci gaba da tafiya tana faɗin, Atine, bari na ɗauko miki abu. Kut, na shiga uku. AM ya san halin matarsa ya kawo ni cikin gidan nan? Ta faɗi tana jinjina kanta tare da tunanin irin zaman da za su yi da ita. Ajiyar zuciya ta saki mai ƙarfi jin sakacin da Zainab ta yi da mijinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.